Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Gora Sai Magogin Ƙarfe, wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce an sauke Nasir Lamido daga kujerarsa sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita. Aka maye gurbinsa da wani domin a samu damar zuwa a duba lafiyarsa, domin dai alamu sun nuna cewar ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Washegar ranar da abin ya faru, su Malam Abdulkarim da Safa da Lamiɗan da kuma likitansa Dr. Muhammad suka ɗunguma zuwa ƙasar Niyami inda za a nema masa magani a can. To a ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Mutanen Paris sun sauka a Paris da misalin ƙarfe 12 dare. Motar hotel ɗin da Zahardin ya yi bukin tun kamun su taso tana tsimayen saukar su. Suna sauka aka kwashe su. Babu komai cikin wannan zama na Zahardin da mai ɗakinsa sai so da ƙauna zalla. Hutu suke mai suna hutu da jiran isowar jaririnsu ko jaririyarsu. Sun manta da wata Anisa da al'amarinta wadda suke kallo a matsayin wadda ta yi musu karan tsaye a cikin rayuwarsu. Sai dai Marwa zuciyarta babu mugunta. Da ta samu nutsuwa ne ma ta soma tunanin hanyoyin da za ta bi ta janyo hankalin Zahardin da su ya ƙaunaci amaryarsa. In dai ba zai kusance ta ba, ita bata damu ba, ko duniyar ne ya tattara ya bata. A ranar da suka yi kwanaki 3, ta kira Inna ta sanar da ita sun sauka lafiya, kuma tana samun kyakkyawar kulawa daga likitocinta. Inna ta baiwa Daɗi ta sha surutu, sai ta ce ina Anisa, ba ta kusa ne? Inna ta yi shiru domin da ita tun jiya ba ta ga Anisa ba. Ta ɗauki makullan sassan Zahardin da suka bata ajiya, ta ajiye a kan talabijin. Ta je ta zaɓi ɗaki ta yi zamanta. Idan ta ji yunwa can take dafa abin da take so ta ci, babu abin da babu a store da kuma freezer. Jin Inna ta yi shiru sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta cika da taraddadin kada dai wani abu ne ya samu Anisan saboda son Zahardin. Ta ce, "Inna, wani abu ne ya faru da ita?" Inna ta ce, "A'a, babu komai. Ta dai tattara ne ta koma ɓangaren ku. Kin santa ba kan gado ne da ita ba." Maimakon Marwa ta ji haushi sai abin yayi bala'in ba ta dariya. Wannan tusa kai ga miji har ina. Tana dariya ta ce wa Inna a ƙyale ta, Inna ta yi zamanta, a taya mu addu'ar sauka lafiya. Da na sauka za mu dawo insha Allahu. Inna ta ce, "Allah ya yi miki albarka Marwa, ya baki 'ya'ya masu kyakkyawar zuciya irin taki, ya tallafa maraicinki kamar yadda kika taya ni tallafar nata maraicin. Shi kuma Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakaninku." Cike da jin daɗin addu'ar Inna Binta ta ce, "Amin Inna, Inna Allah ya ƙara girma." Ko kusa bata gaya wa Zahraddin ba, ta ci gaba da hidimomin gabanta a cikin tsarin da likitar ta yi mata, har da na yawan motsa jiki da yawan tafiyar kafa. Ƙarfe 4 na yammaci agogonsa na can, ta idar da sallar la'asar kenan. Zahardin ya fito cikin shirinsa, ta ɗaga kai tana kallonsa yana tazar sumar kansa kamar za ta haɗiye shi. Ta ce, "You are looking take away," ta faɗa a cikin ranta. Ba ta san cewa farcin ya subuto ya shiga kunnensa ba. Dariya yayi ya girgiza kai amma bai juyo ba, kada ta fahimci ya ji ta. Ta ci gaba da cewa, "To yanzu haka zai je ya riƙa romansin yarinyar nan, na shiga uku na lalace." Sai kawai ta sa kuka. Zardin ya ce, "Ikon Allah." Sai ya hau cire kayan jikinsa, ya janyo da kakkiyar shadda har da babbar riga ya zurma, ya kawo hula kube ya ɗora kamar angon da za a ɗaura wa aure. Ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye, ya raɗa mata cikin kunnuwanta, "Idan ta ganni a haka ita ma ta san ko kusa da ni ba za ta ƙaraso ba." Bata san lokacin da ta yi dariya ba, dariya sosai, ta dunkule hannu ta buga mai a ƙirji. Shi kuma sai ya yi azamar rungume ta. Wata irin soyayya suke gudanarwa a tsaye ba tare da zungureren cikinta ya hana komai ba. Ta yarda ta amince Zahardin nata ne ita kadai a cikin wannan halin da yake ciki, ko cewa ta yi saki Anisa, wallahi zai sake ta ko saki 50 ne idan ana yi. Kawai dai abin ya zo masa kaddara ne wadda ba shi da ikon kauce mata. Fitar da aka shirya yin ta ƙarfe 4 ba a yi ta ba sai bayan magriba. Yana riƙe da hannunta suke zagayawa wani dan ƙararren shagon sayar da kayan jarirai. Ɗauki wannan jefa cikin kwando, ɗauki wancan, haka suka dinga yi. Kayan jarirai ne suka haɗa masu ban sha'awa. Sannan ta ɗibar wa Daɗi da Anas da Malik, 'ya'yan Rabi'a kanwar Zahardin ɗin. Ba su koma masaukinsu ba sai ƙarfe 1 na dare. Zahardin na bisa iPad ɗinsa yana tura saƙonni. Ni'imar garin na ratsa kowace gaba a jikinsu, sai Marwa ta miƙe ta shiga ban ɗaki da ƙyar don rage mara da wani mugun fitsari da ya kulle mata marar. Amma me da ta tsugunna ta yi fitsarin sai ga jini ya biyo baya haɗi da wani azababban ciwo mai gigitarwa. Sai kuma ga kan kyakkyawan jariri ya danno, ji kake sulub.
'Yar bebi ta faɗa masai da ƙarfi ta ce, "Abban Daɗi." Ainan ya sheko da gudu ya tsamo 'yar da ke ta wutsul-wutsul a cikin masai, sai kuma ta canyara kuka mai ƙarfi. Da jinin da ke jikinta ya cicciɓa ya haɗa a ƙirjinsa ya rungume. Marwa da kanta ta yanke cibiya ta goge mata jiki da olive oil. Cikin kayan da suka sayo ta ce ya je ya sama mata masu kauri ya lulluɓe ta. Faɗi yake, "Kin san naƙuda kike amma kika yi shiru, saboda Allah da wani abu ya faru fa. Baki taɓa bani haushi ba irin na yau, wannan wani irin ganganci ne?" Ita dai bata kula shi ba, ta ci gaba da ƙoƙarin gyara kanta. Bata fito ba sai da ta gasa kanta cikin ruwan zafi da towel, ta tabbatar bata samu ƙari ba. Ta sha magungunan da suka dace sannan suka wuce asibiti. Lokacin asuba ta yi, rungume ke da bebin mai mugun kama da Rabi'a. A asibiti yayi sallah sannan suka wuce ofishin likita. Su ma faɗa suka yi ta yi, ta ce su yi haƙuri, ita bata ji wani ciwo ba sai a ban ɗaki. Nan suka riƙe su suka ci gaba da ba su kulawa ta musamman, ba su sallame su ba sai bayan sati ɗaya. A ranar ne kuma suka biyo jirgi zuwa Najeriya, a airport ɗin Abuja suka sauka. Duk ƙoƙarinsu na samun layin Safa ko mai gidanta hakan ya faskara, don haka kai tsaye Saifullahi abokin Zahardin ya taho da su daga filin jirgi ya wuce da su a Sakaro. Wajen su Ishak da ke bakin gate suka samu labarin cewa suna Amurka, oga babu lafiya. Har suka zo Kaduna tambayar junansu suke yi menene ya faru da Lamido. Inna na yankan ganyen shuwaka da za ta yi musu miya da ita sai jin shigowar mota ta yi gidansu. Kamun ta gama sakar zucin wane ne ya zo, ta jiyo jaririya tana tsala kuka. Ga kamshin iyayenta ya fara sirna na cikin hancinta. Ai sakin wukar hannunta ta yi, ta tsallake ganyen da ke jibge a gabanta ta tare su, ta karɓi yar tana hamdala ga Allah har da hawayenta. Sai ga Daɗi ya shigo da gare-garensa ya yi fitu-fitu, da ka gan shi ka ga ɗan unguwar tukur-tukur. Ya watsar da gare-garen ya sheko da gudu yana kiran "Mommy, Daddy." Ya rungume uwar sannan ya juya ya rungumi uban. Shi kuma ya sure shi ba tare da ya damu da fitin-fitin kafarsa ba da laimar hancinsa ba, ya soma juyi da shi a tsakar gidan. Hayaniya ce ta hana Anisa barci, wacce ke narke cikin lallausan bargon bedroom ɗin Zahardin. Ta leko ta taga, nan ta ga abin da ta gani, ta dafe ƙirji tana numfarfashi ta ce, "Wayyo madarar raina ya dawo." Da gudu ta dirgo daga kan gadon ta soma ƙoƙarin canja kaya, ta zare skar da rigar jikinta cikin waɗanda Nura ya ɗinka mata ne na tamfar sufa shuɗiya. Za ta saka leshi kenan sai ga Zahardin ya shigo. Salati ya yi sannan ya ja da baya-baya, don shi bai ma san tana wannan ɓangaren ba. Ya dai sha mamaki ganin ƙofofin a buɗe. Marwa bata gaya masa hirarsu da Inna ba. Yarinya kamar aljana, ya fusata sosai matuƙa. Dan ya ga karambanin nata ya yi yawa, ya daka mata tsawar da ta gegita ta ya ce, "Waye baki mukulli na? Da izinin wa kika shigo min ɗaki?" Jikinta ya hau mazari. Bata taba ganinsa cikin wannan matsanancin fushin irin wannan rana ba, amma bakinta bai mutu ba. Amsar da ta bashi ta sanya jikinsa yayi sanyi, idan ta cike da ƙwalla ta ce, "Allah." Wato Allah ne ya bata izinin shigo masa ɗaki a matsayinta na matarsa. Ta juya ta soma haɗa tarkacenta tana kuka tana shashsheka tana sharce majina da hawaye. Ta mayar da kayan jikinta da ta cire don ta yi masa kwalliya. Ta haɗa sauran tana ƙullewa a cikin zanin atamfarta. Ta bi ta gefensa bayan ta ɗaura ƙullin kayanta a kanta ta fita. Ya zauna a gefen gado ya kai hannuwansa biyu kai ya dafe, ya rasa abin da ke masa daɗi. Daga nan inda yake ya jiyo ihunta a ɗakin Inna tana birgima a ƙasa, wai yaya Dini ya koro ta. Inna wadda ke kicikicin ɗaura garwan wankan jego ko juyowa bata yi ba balle ta rarrashe ta, don ta san dama za a yi haka tunda dai ita ba hankali ne da ita ba. Nura da Marwa da ɗan yaro Daɗi su ne 'yan lallashi. Dadi ya ce, "Anta Anisa, ki daina kuka." Ta zazzaro masa ido ta ce, "Kai tafi can, ba saboda uwarka ake wulaƙanta ni ba." Nura ya yi baya yana mata dariya. Ya janye Daɗi suka yi waje yana cewa, "Zo mu je my son, rabu da ita. Ba mu muka karzo man ba balle a ba mu ratayarsa. Alhakin soyayya ta ne yake ɗawainiya da ita." Sai a wannan karan Inna ta yi magana ta ce, "Nura." Sannan ya dakata ba tare da ya juyo ba. Ta ce, "Kada in ƙara jin maganar nan a bakinka. Anisa matar aure ce, ƙarewa ma matar yayanka, ka dai ji na gaya maka." Nan ya sa kai ya fice yana dariya. Shi dai ba zai daina son Anisa ba har sai ranar da ya daina numfashi. Don haka yake jin daɗin disgin da Zahardin yake mata. Ita ma Marwa Inna tsawa ta yi mata, ta ce ta rabu da ita ta taho ta yi wanka. Inna ta salle jikar ta tsaf Da sabulun salon da dama tuntuni ta tanada don haihuwar. Ta shafe ta da zaitun, ta sa mata farin kwalli har da fashin goshi, ta shirya ta tsaf, ta goye ta, ta shiga harkokinta. Nan da nan ta haɗa tuwon shinkafarta da miyar shuwaka, ta ɗauki kaji a firiza, ta gasa ɗaya, ta yi farfesu da ɗaya, duk ta jirya gaban surukarta. Marwa cike da tausayin hidimar da dattijuwar take da iyalinta ta ce, "Sanni inna, inna, Allah ya bar mana ke." Har ranta ta ji daɗin wannan farcin na Marwa, ta yi murmushi kawai. Ta ƙara da cewa, "Inna, a nan ɗakin naki zan zauna har sai na yi 40." Inna ta ce, "Sai ka ce wata haihuwar fari? A'a, ki gama hutawa ki ci abinci ki tafi ɗakin ki. Zan ke shigowa ina wa bebi wanka tunda kuna da ruwan zafi na lantarki. Dini ma zai fi son haka." Ta ɗan ji kunya sosai ta ce, "Haba inna, shi mai amarya ai zai fi son a bar shi da amaryarsa." Inna ta yi dariya domin dai ko gashin idanta ka kalla ba ma ƙwayar idanta ba sai ka ga yadda suke risinawa suna rankwafa kansu saboda tsabar kishi. Ta koma tana lallashin Anisa akan ta yi haƙuri ta ci abinci, amma fafur ta ƙi. Sai jiniya take yi wai ita ba inna take aure ba, idan Zahardin ba zai bar ta a ɗakin aure ba to za ta shiga duniya kowa ma ya huta tunda baya son ta. Marwa na baiwa bebi nono tana jiyo dan jagel, dama sunan da ta sanya mata kenan. Ta yarda yarinyar da zuciyarta ɗaya take son Zahardin, kuma ba ta da rufa-rufa, ba ta munafunci. Shi ɗin ne ma dai bata sani ba ko yana santa ko kuma baya santa, kasancewarsa jajirtaccen namijin da mace ba ta iya juya shi ko ya zauna yana yin zancen wani. Bai taɓa yi mata zancen Anisa ba tunda suka tafi har suka dawo. Sai kawai ta ji wani ɓangare na zuciyarta ya soma tausayin Anisa. Kawai dai ba za ta iya jurar Zahardin ya yi gamayyar jiki da ta zuciya da wata ɗiya mace ba saboda tsoron halin maza masu canjawa kamar wahainiya, saboda dai kowace mace komai muninta akwai irin baiwar da Allah ya yi mata, balle ɗanyar kyakkyawar bafulatanar yarinya irin wannan. Abin da bata sani ba shine shi Zahardin ko da sadaka bai jin zai iya auratayya da Anisa, ko don tattalin martaba da manyantakarsa idanun kanwar tasa. Shi kansa bai sani ba yana santa ko baya santa. Da irin na ta samu ta shawo kanta ta dawo ɗaki. Nan ta ga maman daɗi na shayar da bebi, ta yi tiris dan dai ita bata san an yi haihuwa ba, sai kuma jikinta yayi sanyi dan ko Allah ya raya bata ce ba. Ta koma gefe ta zauna tana satar kallon su. An ce naka sai naka, sai ta mika hannu waya bata yar. Marwa ta yi murmushi ta cire ta a nono ta bata, ta kurawa jaririyar ido ta ce, "Inna kamar Rabi'a." Inna ta yi murmushi ta ce, "A'a, a nesa dai, musamman wannan bakin rigimar." Ta yi dariya ta ce, "Kai inna, wannan ai ta fi ni kyau. Yar 'yan gayu ce fa, wadda haihuwarta ma ba za a yi ta a Najeriya ba sai a cikin Turawa 'yan uwansu." Marwa na ta dariya. Inna ta ce, "Ke ma idan kin yi hankali kuma kin kwantar da hankalinki, Allah kaɗai ya san iya adadin da za ku yi ta haifa kuna kawo min ina goyawa kafin ta Allah ta kasance a gare ni, ko da duk shekara ne kuwa, domin na sadaukar da sauran rayuwata ga jikokina da zaman lafiyarku. Amma idan kina ta yin wannan haukan da kike, yaushe mijin zai yi miki duban arziki?" Ta ce, "Bari ke dai inna, ai ni komai ya ce daga yau na haƙura da yaya Dini, mugun ɗan wulaƙanci ne ake gaya miki, baki ga tsawar da ya yi min ba kamar wata dabba, ni ma makaranta zan koma wallahi." Kalmar da ta shiga kunnen Zahardin kenan a lokacin da ya sanyo kai cikin ɗakin daga bakin ƙofa ya ce, "Da auren wa zaki koma makaranta? Ba dai da aure na ba. In je ki lalace alhaki ya dawo kaina? Tunda har zaki iya buɗe baki ki ce zaki iya yin zina idan mijinki bai tafi da ke ba, kin ɗauka na manta ne? Babu inda zaki je, kuma mijin ba zai ɗauke kin ba, sai kin gaya min inda kika san menene amfanin miji ga mata. Tunda dai ke ba karance-karance kike yi ba, amma wai har 'yan maɗigo kin sani, a gidan uban wa kika san su eh?" Ya zazzaro mata manyan idanuwansa masu maiko fiye da tsawar baya. Nan ta gigice ta kiɗime ta soma inda inda, kunya kamar ta kashe inna da Marwa. Ba su yi aune ba sai gani suka yi ya zare belt ɗin jikinsa ya zuba mata a baya. Ta bankare ta zabura ta yi kan Marwa. Wata tsawar ya ƙara zubo mata ya ce, "Idan kika karya min bebi, karya ki zan yi kema, kuma wallahi sai kin gaya min ko kuma na ƙara zuba miki. Sai ki ta yi wa mutane hauka, idan an yi magana ki ce wai ke marainiya ce, ai kowa ma maraya ne, kuma baya amfani da marayan takarka wajen hauka da yi wa bayan Allah tijara. Za ki gaya min ko sai na ƙara zuba miki?" Tana kuka sosai ta ce, "Wallahi ban taɓa yi ba." Ya ce, "To a ina kika sani?"
Ta ce, "Ai Rabi'a ta gaya min mata da miji soyayya suke yi idan aka yi musu aure." Juyawa ya yi dariya kamar ta kashe shi. Inna banda salati da salallami babu abin da take yi. Marwa kuma ajiye bebi ta yi a cinyar Inna, ta shiga ban ɗakin Inna, ta sunkuya ta yi dariyarta mai isarta. Tana jiyo Inna na cewa, "Kai kuwa Dini baka da mutunci wallahi." Anisa ta ce, "Rabu da shi Inna, ko shi ne autan maza daga yau na haƙura da shi, ka sake ni in samu miji in yi aure na." Inna ta bige mata baki ta ce, "Kul kika ƙara furucin mijinki ya sake ki, hakan ba ƙaramin ɓata wa Ubangiji ba ne." Ya ce, "Rabu da ita Inna, sunan auren mu auren zobe, babu saki kuma babu yaji, amma fa babu miji a hannu, ita ma Rabi'a za ta ci ubanta ne." Kai, yau Marwa ta ci dariya sosai, duk lokacin da ta ɗago ido ta dubi Anisa wadda ke ta hidima da bebi sai dariya ta kama ta. Ita kuwa Anisa sai tsuke baki take tana sakin tsaki, can kuma ta ce, "Inna, yaya Dini ɗan rainin hankali ne, shekara ta 6 a primary kuma shekara ta 6 a secondary, amma wai a tunaninsa ban san me suke yi suke haifar 'ya'ya ba, yo ko yaro ɗan shekara 10 ai zai ba da wannan amsar, ballantana ni mai 16." Inna ta dunkule hannu ta sakar mata ta ce, "Kin ci ubanki, na ce kin ci uwarki, kika ƙara yi min zancen nan sai na fasa miki baki wallahi." Da haka Inna ta samu ta kashe zancen. Ita dai Marwa bata ce uffan ba, amma har garin Allah ya waye bata daina dariya ba. Yarinyar na ƙara shiga ranta sosai. Washe gari kimanin ƙarfe 7 na safe, Inna na kicin, Marwa kuma na gasa jikinta a ban ɗaki. Anisa ce ke dama wa bebi madara wadda ke ta tsala ihun neman uwarta. Anisa ta goye ta tana jijjiga ta tana haɗa madara a cikin fida. Zahardin ya sanyo kai cikin ɗakin Inna da sallamarsa. Tun kan ya ƙaraso ƙamshin turarensa ya gaya wa mutanen ɗakin shigowarsa. Ga mamakinsa bata amsa sallamarsa ba, kuma bata juyo ba balle ta gaishe shi. Sai girgiza fidar kawai take yi. Mamaki ne ya kama shi, a ransa ya ɗan ji babu daɗi ya ce, "Ke kina jin mutane suna sallama amma kika yi kunnen uwar shegu da su?" Ta juyo a hankali ta yi masa kallon sama da ƙasa, sannan ta taɓe baki ta juya masa ƙeya har da turo ɗan kwali gaba. Zahardin sai ya sandare a tsaye daidai lokacin da Inna ta shigo tana cewa, "Ba ni hanya na wuce, ka tokare min a bakin ƙofa." Ya ba ta hanya ta wuce, amma hankalinsa na kan Anisa wadda sako bebi ta sa mata fida a baki. Nan da nan ta kama ta yi shiru tana ajiyar zuciya. Aka ce mai ɗawawa. Sai ya ce, "Inna, ina maman daɗi ne?" "Lagos zan wuce yanzu nan, sai na kwana 2 zan dawo." Ya faɗi yana kallon Anisa wadda ke baiwa bebi madara, bata ko bata kansa ba. Shi kuma so yake su haɗa ido ya ƙara gasgata wannan kallon koyin kulan da yake gani a cikin ƙwayar idanuwanta, amma ta ki ɗagowa. Sai dai fa da za ka tona zuciyar Anisa a wannan lokacin ta fi duhun dare duhu da jin cewa mijinta Dini zai tafi, wanda take gani ta ji daɗi. Ya yi mata tsawa ta yi kukan daɗi ba kukan baƙin ciki ba. Kawai sai ga hawaye suna biyo fararen kuncinta suna sauka a fuskar bebi. Inna bata gani ba amma shi ya gani. Sai ya ta'allaka zubar hawayen da tozarcin da ya yi mata jiya a gaban kishiyarta. Sai ya ji ransa babu daɗi, tun da gashi ita hakan bai sa ta yi fushi da jininsa ba, gashi nan ma tana rainanta. Marwa ta fito da wani tawal mai faɗi sannan ta rufo wani a kanta. Gashin kanta na ɗigar ruwa tana tsane shi da wani ƙaramin tawal ɗin da ke hannunta. Suka yi magana cikin harshen Turanci ba tare da sun karɓi 'yar daga hannun Anisa ba. Suka shiga uwar ɗakin Inna inda ta kwana. Doguwar riga ta fara sakawa sannan ta janyo manyan jakunkunansu ta zuge ta soma ware masa kayan da zai tafi da su. Zahardin ya matso jikinta sosai cikin murya mai rauni ya ce, "Yaushe zan zo in tafi da ku?" Ta ce, "Ka yi haƙuri abban daɗi, mu yi koda wata guda ne, bebi ta yi ƙwari." Ya ce, "Tab, ke ma wasa kike, sai kun ganni kawai." Ya kwantar da kai a bayanta ya ce, "Marwa, kiss me please." Ai kuwa ta soma manna masa deep kisses a goshi, idanu da ƙaramin hancinsa. Ta dire a bakinsa. A nan ne Zahardin ɗin ya ƙanƙame ta, daidai lokacin da Anisa ta sawo kai rungume da bebi ta yi barci don ta kwantar da ita a cikin net ɗinta. Zahardin ya tafi da yawa fiye da maman daɗin, wadda ita ce ke aikin ladan, don haka bai san da shigowar Anisa ba, don a lokacin ma kalaman da yake furtawa matarsa cikin Turanci bai san su ba. Saura kaɗan ta saki jaririyar a ƙasa, ta juya da sauri cikin gigicewa da dangwarawa Inna jaririyar a bayanta.
Inna da ke durƙushe tana haɗa wa Daɗi tapioca ta yi maza ta riƙe jaririyar, saura kaɗan ta faɗo daga bayanta. Ta ce, "Subhanallahi, ke kan ban san yaushe za ki yi hankali ba." Ta so ta baiwa Inna ansa ko don Zahardin ya jiyo, sai kuma ta fasa a sabili da sabon ƙudurinta na yakice Zahardin daga zuciyarta, ko tana so ko ba ta so. Don haka bata ga me yayi mata zafi da rayuwarsa ba, sai ta shige kicin don ta yi kalaci. Ta ɗebi soyayyar agada mai yawa da soyayyen dankalin Turawa da kunun alkama, ta ja kujera ta zauna ta sanya musu ido. Ga mamakinta, duk yunwar da take masifar ji, kasa cin koloma ɗaya ta yi, sai ta sa kanta cikin cinyoyinta ta fashe da kuka. Ƙarfe 8:30 Zahardin ya yi musu sallama zai wuce, bayan ya bar wa Inna komai da za a nema. Tuni ya yi wa yarinyarsa huɗu ba da sunan Inna. Inna har kukan daɗi ta yi tana sanya masa albarka. Daɗi na ta kuka wai sai ya bi shi. Yau ma kamar kullum kalaman nan ya gaya masa, waɗanda idan da sabo to yaron ya saba jin su daga bakin mahaifin nasa. Da ƙyar Inna ta riƙe shi yana kuka yana birgima kamar ransa zai fita. Zahardin abin so ne ba ga 'yan mata kaɗai ba, har ga matan aure marasa kamun kai. Ga iyalinsa abin so ne abin kwatance. A wurin matarsa abin tunƙaho ne da za ta iya leƙa shi a goshi da ana leƙawa. Ta shiga ko'ina da shi, ta yi alfahari da zamantowarsa miji a gare ta. Ba wai don kyawun sura kaɗai ba. Sadauki ne a nuna so da ƙauna ga iyalansa, jarumi a fannin soyayya da idan yana son mace hatta farcen jikinta sai ya shaida. Ta fannin kulawa gare su da bukatun rayuwa kuwa, Marwa mantawa take ita 'yar Alhaji Aliko ce, domin a daidai wannan lokacin da Zahardin ya zamo wani kusa a cibiyar kasuwancin kamfanonin saka suturu na Geneva, baya ga albashin da yake shiga akaunt ɗinsa na kamfanonin ɗan ƙasa da yake jagoranta, idan bai fita kuɗi ba to ba za ta fi shi ba. Rintsa ido da yake yi akan mata kala-kala ma kaɗai wani babban jarumtaka ne da ba kowane namiji da ke mataki irinsa zai iya yi ba. Wannan tunanin da Marwa ta yi sai ya fara kawo sauyi a cikin ranta akan muguwar aƙidar da zuciyarta ta ɗora a kai. A yau ta tabbatar ya zama mugunta ga Anisa, wadda bata ci mata ba, bata sha mata ba, da shi kansa Zahardin ɗin. Sannan bata yi amfani da kalmar nan da ake faɗi ba, wato ciwon ya mace na ya mace ne. Da hadisin da yake cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Ta zama zalima, ta zama muguwa ga 'yar uwarta musulma. Ta so kanta da yawa, aiki shi ba hauka ba ne, don ko Zahardin bai furta yana son Anisa ba, a yau ta karanto cikin idanu da gangar jikinsa ta yi masa kaɗan ba ta isarsa, balle kuma cikin wannan halin na biki da take ciki. Ta sani Zahardin zai iya haƙuri da komai, amma ban da wannan. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa da ta jiyo shekar kukan Anisa. A lokacin yana ƙoƙarin saka takalman sarfaffu baƙaƙe da ya tuɓe a ƙofar ɗakin Inna, zai wuce ta kicin, sai ya tsaya a ƙofar kicin ɗin jikinsa a bala'in sanyaye. Kuka Anisa, me aka yi miki? Ɗagowa ta yi ta zuba mai harara ta murguɗa baki ta ce, "Ina ruwanka da kukana, ina roƙon Allah ya ɗauki raina na bi Badijo domin na huta." Ta raramo faranti ta maka masa a goshi ya kare. Ta ɗauko ƙaton kwanon Samira ta daidaici kafaɗarsa ta maka masa, ta ci gaba da rarimar dukkan wani abu da ya zo hannunta. Muciya, bulugari, ludayi tana kwala masa, shi kuma yana tarewa yana faɗin, "Ke Anisa, baki da hankali ne?" Ta ce, "Eh, ba ni da shi, sanda ake rabansa ubana bai kai ni ba." Kafin ya yawo ne hannunta ya kai kan zabtareriyar wukar Inna, ta yau kansa da wukar ta ce, "Ko ka tafi ka bar ni ko in caka maka, idan ya so ni ma a kashe ni." Sai ya shigo kicin ɗin gaba ɗaya cikin zafin nama ya riƙe ta yana ƙoƙarin ƙwace wukar amma ta ƙi saki. Idan kuma ya takura ta to babu shakka ko shi ko ita wani zai zabtare hannun ɗan uwansa. Sai kawai ya rungume ta da ƙarfin gaske ya cika hannun ya ce, "To gani kashe ni." Shikenan sai kawai ta saki wukar tana kuka, a lokaci guda kuma tana ƙoƙarin ƙwatar kanta daga tsatsauran riƙon da ya yi mata. Dukkaninsu haki suke yi. Juyowar nan da za su yi suka yi ido huɗu da Inna, Marwa da kuma Nura. Marwa ta miƙa mata wata ƙaramar turoli da abaya da mayafinta. Ta ce, "Ungo sanya ku tafi." A razane dukkaninsu suka dube ta, sai ta yi murmushi wanda daga gani ka san na ƙarfin hali ne. Ta ce, "Ku tafi don Allah, kada ku yi misan flight ɗinku." Inna ta ce, "Sanni 'yar albarka, ku fito min daga kicin, kada ku yi min kisan kai a gida." Juyawa Marwa ta yi ta koma ɗaki, shi ko ya yi tsaki zai wuce ya ce da Inna, "Da wannan mahaukaciyar Allah ya tsare ni." Inna ta ce, "Allah ya sa daga turu ta fito, wallahi bar min gida za ku yi, Ba za ku yi min kisa a gida ba. Sai ya sa kai kawai zai yi waje jin inna na rantsuwa. Nura na cikin motar yana jiransa dan shine zai kai shi filin jirgin. Gaban motar ya buɗe ya zauna ya dafe kansa da ke sarawa tamkar ya tsage gida biyu. Inna ta sako Anisa a gaba da jakar da Marwa ta haɗa mata kaya. Ta buɗe mata ƙofar baya ta shiga. Ta ce Allah ya kiyaye hanya. Nura ya ja mota suka tafi. Inna ta koma cikin gida tana cewa Marwa, Allah ya tallafi zuri'arku, ya kyautata gabanki da bayanki, ya ƙara ƙaunarki a cikin zuciyar mijinki. Kin yi min abin da na kasa saboda kunyar ƙwayar idanuwanki. Sai ki yi jegonki cikin salama, su je can su su ƙarata. Mu ma mu zauna bakin mu alaikum. Marwa dai murmushin ƙarfin hali kawai take yi, don haka inna na ba da baya ta soma share ƙwalla. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.